Min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya sake haɗa mu a wannan tasha tamu mai albarka ta Da'awatul Haq. Ga wanda ya zamto shine kallon mu na farko a wannan tasha tamu, yana da buƙatuwar ya danna subscribe da kuma ƙararrawa da liking domin ta dinga nuna masa sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan lokaci. Wannan shirin namu na yau na musamman ne, a musamman ga wanda suke bibiyan mu a wannan tasha tamu mai albarka. Za mu ɗan gaya muku wasu gwagwarmaya da muka ɗan shasha kafin ma ya kai ga har mu samu wannan ci gaba na wannan tasha tamu mai albarka. A lokacin da muka fara wannan tasha, muka buɗe wannan tasha lokacin da take sabuwa, mun haɗu da ƙalubale kala-kala. Wani lokacin sai ka ga an yi bidiyon ya baka matsala, ko kafin a ɗau bidiyo guda ɗaya sai a yi awa ko a yi sama da haka, ana ta fama, ana ta fama, nan ya kubce, nan ya lalace, a gyara, haka aka ta yi har aka zo aka ƙware. Wani lokacin sai ka yi ka ga ba sauti ma, sautin ya yi ƙasa, ko kuma a'a, inda ka yi bidiyon wani sautin abun sai danne a wannan sautin magana taka. Haka za a zo a yi ta fama. Wani lokaci lokacin da za a yi editing ɗin bidiyon sai ga ana ta fama, in ka sa nan sai wani abun ya lalace, in ka sa nan sai wani abun ya lalace. To muna godiya ga Allah maɗaukin sarki ya ba mu ƙwarewa sosai wajen yadda muke tace bidiyo yanzu cikin sauƙi ba tare da an sha wahala ba, da kuma duk abubuwa da muna fito da su na zamani. To wannan muna godiya ga Allah, wannan nasara ce da Allah ya ba mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Sannan daga cikin nasarorin da muka samu a wannan tasha mai albarka, mun samu ɗumbin mutane wanda suke biye-biyan mu da yawa. Duk lokacin da muka ɗora bidiyo za ka ga masoya suna rigegeniya wajen kallon wannan bidiyon namu. Wannan abin alfahari ne, kuma su yi mana addu'a ta gari a duk lokacin da muka ɗora. Sakan ɗaya baya yawa, ma'ana duk lokacin da muka ɗora bidiyo sakan ɗaya ya yi yawa sai ka ga an kalle ta. To kaga wannan ai kaga wannan nasara ce. Sannan kuma daga cikin nasarorin da muka samu a wannan tasha tamu mai albarka har ila yau dai, mun fito da shirye-shirye kala-kala masu ƙawatarwa wanda suke tafiya da zamani, tunda dama koyaushe muna faɗa mu tamu ta bambanta da tasu, ta bambanta da sauran mutane. Wannan tasha ce mai tsari wacce take tafiya da zamani da kuma abin da ya shafi addinin musulunci, ba kamar sauran tashoshi ba, batsa da sauransu da abubuwan da bai kamata ba. Mu ba ma wannan, ba mu yarda da shi ba. Tsarinmu shine daga cikin shirye-shiryen da muke yi akwai tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda mun fara kala-kala tun daga na ɗaya, na biyu, ina ga mun kai wajen zama 80 yanzu a wannan tarihin manzo Allah ɗin. Sannan akwai tarihin sahabbai da muke ɗauka ɗaya bayan ɗaya, muna talkisin tarihin. Shi ma wannan akwai ƙalubale, kamar yadda nake in na tashi yin tarihin sai in ɓata awa 1 ko 2, saboda me? Tarihin sahabbai yana da yawa. Sahabi guda ɗaya in na zauna zan yi talkisin in gaya zan dunkule wannan tarihin nasa a minti 10 ko 20, sai ga na ɓata awanni, in taɓo can, in ɗauko can, in haɗo nan. To sai ga wannan ba ƙaramin aiki ba ne, wanda shi ma nasara ce. Yanzu mun ɗauki sahabbai alal aƙalli sun fi 10 wanda muka ba da tarihin su, kuma muna ci gaba har yanzu muna ɗauka ɗaya bayan ɗaya. Sannan akwai tarihin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ina ga mun gama da su ma gaba ɗaya, kowace mun yi tarihin ta tun daga haihuwarta da rayuwarta da sadakinta da lokacin da manzon Allah ya aure ta har zuwa lokacin da manzon Allah ya bar duniya, da kuma a'a in ta yi wani auren ma za mu faɗa, da kuma sadakin da aka bata lokacin da manzon Allah ya aure ta. Wannan shi ma mun ɗauke shi. Sannan akwai wani shiri da muke shirin rayuwa, shi ma a wannan tasha mai albarka. Shiri ne wanda yake taɓa rayuwarmu ta yau da kullum. Akan wayar da kan al'umma akan abin da ya shafi rayuwarmu wacce take tafiya da zamani da kuma addini. Shi ma wannan shiri ne mai na musamman, mun yi shirye-shirye da yawa a cikin wannan ɓangare. Akwai kuma shirin da muke na shirin zamantakewa. Shirin zamantakewa Shi kuma wannan shiri ne wanda yake tafiya da hikima, wanda akan faɗi wasu kalmomi wanda a dunƙule in za a fasa kalma guda ɗaya ilimi ne mai yawa, mai yawan gaske. To shi ma wannan mun yi shirye-shirye da yawa a wannan ɓangare. Sannan kuma daga cikin nasarorin da muka samu, akwai wani shiri da muka fara yin sa sabo shi ma yanzu. Sunan shirin shine Musulmi Ɗan Gata. Musulmi Ɗan Gata. To a wannan shiri shi ma shiri ne mai matuƙar ƙayatarwa da kuma ban mamaki, saboda mai a cikinsa akwai wasu abubuwa da muke fitowa wanda musulmi zai gane cewa ashe shi ɗan gata ne, wanda wasu mutane da yawa ba su san wannan gatan da musulunci ya musu ba. To da wannan shirin za mu wayar da kan mutane, mu fito musu da irin waɗannan abubuwa. Sannan kuma daga cikin nasarorin da muka samu a wannan tasha mai albarka, akwai tafsirin da muke yi, shi ma muna ɗora shi, ko lectures in an yi su a masallatai ko inda muke fita, to shi ma mukan iya ɗorawa domin al'ummar duk duniya su amfana. Domin wannan tasha tamu ta je inda baka tunani a duniya, domin mutane da yawa za ga da wasu ƙasashen suna maka godiya, suna maka fatan alkhairi. To mu ma fatan mu a gare ku masoyanmu na wannan tasha, duk wanda bai yi subscribe ba ya yi ƙoƙari ya ga yayi, ya danna subscribe ɗin nan da kuma ƙararrawa da like. Wannan shi zai taimaka ƙara haɓaka wannan tasha ɗin mai albarka. Kuma wannan kamar sadakacin jariya ne, idan ka danna subscribe da ƙararrawa, wannan kamar ka ƙoƙarin yaɗa addinin musulunci ne, ka ba da gudunmawa wajen yaɗa addinin musulunci, za ka samu lada. Saboda addini ake karantarwa, da yawa mutane ana fitar da su daga cikin duhu na wasu abubuwa na addini. Dalilin wannan tasha ɗin ta wayar da kan wasu mutane da yawa akan wasu abubuwa da suka shafi addini, wanda wani zai bugo ya ce maka me kaza, wani zai bugo ya ce maka me kaza, dalilin wani bidiyo da ya gani ko wani abu da ya gani namu wanda muka gabatar. To kaga wannan shi ma nasara ce. Mu burin mu a koyaushe wannan tasha tamu a wayar da kan al'umma, musamman a cikin abin da ya shafi addinin musulunci da rayuwa. Akwai shirin da na manta guda ɗaya wanda yake Gyara Kayanka. Shirin Gyara Kayanka mukan iya nakan ba muna ba mutane haƙuri ma tunda mun ɗan kwana, amma insha Allah muna nan muna ƙoƙarin kawo sabon shiri akan wannan ɓangare. Shine yake ɗaukar abin da ya shafi ibadunmu na yau da kullum da kurakuran da muke gabatarwa a wannan ibada, domin mu nuna inda muka yi kuskure mu gyara. To wannan shine daga cikin nasarorin da muka samu, wanda a da kafin mu ƙware wajen wannan abubuwan da muke, sai ka ga mun yi bidiyon ma ya dishi-dishi, murya ta yi ƙasa, menene duk dai ga abubuwa nan, ko a yi bidiyo wani abu ya fito ya ɓata maka bidiyon. To kaga duk yanzu muna kullun daɗa ci gaba muke, kullun daɗa gane wasu abubuwa ma muke wanda ba mu gane ba a baya. To kaga har zuwa ake ma a tambaye mu ma, ya kuka yi kaza, ya ake yin kaza, ya ake yin kaza. Ko ɗazu wani ya bugan waya yake cewa ɓangaren abin da kuke ɗaukar bidiyon nan da shi, ina zan same shi, ko kuma wane kala zan samu wanda zai mana bidiyo mai kyau. Na masa kwatance, na gaya masa a inda zai je siya da kuma irin wanda zai siya. To kaga wannan nasara ce wanda ana kwaikwayo a wajenka saboda ƙwarewa da kuka samu da wannan tasha mai albarka. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, godiya ta musamman da ya bamu nasarori, kuma kullum muna ƙara samun ci gaba. Kullum in na buɗe wannan tasha tamu sai na ga ci gaba. Kowanne lokaci in dai na buɗe sai na ga ci gaba da muka samu. Sannan kuma duk wayar gari sai ka samu improving na wannan bidiyon taka. To kaga wannan alkhairi ne, kuma inda baka tunani wannan bidiyon yana zuwa, sai ga mutane suna ta kallon ka a wani wajaje, wani sai ya gaishe ka, wani ya gaisa da kai, kai baka san shi ba, sai ya ce ai a waje kaza ya ganka ko a YouTube ya ganka a cikin tashar ku. To kaga wannan ai nasara ce. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki masoyanmu da wannan tasha Allah ya saka musu da alkhairi, kuma muna jin daɗi sosai da bibiyanmu da kuke yi a koyaushe da kuma addu'a ta alkhairi da kuke mana. Muna farin ciki kuma muna ƙara fatan ku ci gaba da bibiyanmu, kada a gaza. Koyaushe in aka ɗora bidiyo a yi ƙoƙari a ga an kalla, sannan a yi liking kuma a yi share ɗinsa zuwa ga sauran.